Masoyiyata, ba mai raba mu sai mutuwa. Idan muke alkawari da gaskiya mu zauna da juna.
Na dakata.
Ka san yanzu mun kusan ƙarasawa makaranta. Ko ba kana son wani malamin na ya hango ni kuma sannan ya mun bulala ba.
Ni na isa, rufa mun asiri. Ni ba zan so a daki gimbiyata ba. Yanzu dai kamun wani abu ina zuwa.
Da gaskiya mu zauna da juna.
Ga wannan, in an tashi break kya sai wani abu ki cikin ji.
A'a, ka san babu kullum sai ya bani ₦50 saboda in siya abu in an tashi break.
Khadija, shi masoyi yana jin daɗi matuƙa idan yawa masoyi shi kyauta ta amsa. Wannan kyauta ne fa na miki, in baki amsa ba gaba ɗaya ba zan ji daɗi ba.
To shikenan, na gode sosai. A'a, to me yasa kake kallo na kuma?
Ya ba zan kalle ki ba? Khadija, na matsu na mallake ki. Burina bai wuce in gan na kasance tare da ke. Wallahi tallahi Khadija, da za a ce soyayya ki a cikin zuciyata. Aje ta Allah ta mu wajen nan kaɗan.
Don Allah Abdul, ka haƙuri, ka ga yau za mu fara jarabawa. In ba dai kana so in je in kasa rubuta komai ba.
Na isa, ni na isa. To ba damuwa, shikenan.
Ya za a yi Matata.
Allah ya baki sa'a akan jarabawa.
Amma yanzu
Damuna ko da rani. Eh, masoyiyata, ba mai raba mu sai mutuwa. Idan muke alkawari da gaskiya mu zauna da juna. Kullum ina tunani, ya za a yi ki zan matata. Damuna ko da rani, ba zan kawo ba kan 'yar gata. Ba wanda zai ziga ni ya can barki ya zama wauta, auta cikin su mata. Da gaskiya mu zauna da juna. Kullum ina tunani, ya za a yi ki zan mata.
Alhaji, kaga dai fili daga can zuwa nan 88 ne, amma haka ɗin shi 50 ne daidai.
Eh, ba matsala. Ai ka san dama yawanci za ka ga bai gama kaiwa ba, amma yanzu duka ana ɗauka kawai a matsayin 50 by 100.
Gaskiya ne.
Ba problem.
Alhaji dai wannan da ba naka ka yarda da shi har yanzu.
Ba matsala. So abin da nake so da kai, abin da nake so da kai, Kai, rabu da shi da Allah.
Ka wani zo ka wani.
Abin da nake so da kai, ka sai da min da gidaje da yawa.
Gaskiya Alhaji.
Filaye da yawa. Saboda haka akwai aminta tsakanina da kai, na amince da duk yawanci abubuwan da kake kawowa.
Gaskiya ne Alhaji.
Ka gaya man wannan filin nawa ne, gaskiyar magana.
To Alhaji, tsakanina da kai dai ba ɓoye-ɓoye, tunda wannan business ba yau muka fara ba.
Na.
Wannan fili akwai wanda suka zo suka taya shi 2,300,000, ba a sayar da su ba. Kai na ruwan ka.
Rabu da shi waje, ina jin ka.
An taya shi 2,300,000 ba mu saida ba. To amma Alhaji, sai yanda ka ce.
Ba matsala, na siya 2.5 ɗin. Na siya.
To alhamdulillah.
Na siya 2.5. Yanzu kuna son transfer ne ko kuna son cash ne?
A Alhaji, mun fi son transfer gaskiya.
Ok, to ba
saboda kilo lafiya kalau Alhaji. To alhamdulillah, yanzu sai mu je office.
Ai Ɗaya.
Eh.
Bar maganan 2.5 ɗin nan, na siya, zan biya ku.
Wancan yarinya.
Allah sarki, waccan ai marainiya Allah ce, ba ta da uwa.
Bara ce, Alhaji.
Waccan ai marainiya Allah ce, ba ta da uba amma tana da uwa. Yanzu haka da ka ganta nan daga makaranta da dawa, kullum haka take wucewa ta koma ta je makaranta, ba ta da abin da ta wuce karatu.
Magana ya ƙare akan 2.5 ɗin nan. Zan ɗora maka naka na musamman.
Alhaji.
Ai kar ka damu, yanzu mu je ka kai ni gidansu.
A ƙwarai kuwa, kawo kuma Alhaji, idan ka samu wannan yarinya, na tabbatar da cewa ka yi dacen mata. Domin yarinya ce na tsatsiya, iyayenta tun da suka taso a nan, tun da ta taso a nan, ni ban taɓa jin an yi kawo matsala akan iyayenta ba.
Allah. Tada motar nan kai, tada, tada.
Ina wuni, baba?
A yarinya, ai ije baban nan ba baba ne, wurin ki na zo, zaki ji bayani daga bakin shi.
Khadija.
Na?
Ya babar taku?
Lafiya lau.
Da Allah in kin shiga sai ki ce mata Haske Dillali yana gaishe da ita.
To, za ta ji.
Masha Allah. Ai wannan kai.
Ka dawo nan ka tsaya na ce. Ka tsaya a nan. Na sani.
Kina ji ko, Khadija?
Eh.
Wannan.
Am?
Kin ga wannan?
Eh.
Sunan shi Alhaji Musa. Dan kin ga a nan layin ina ga gidajen shi, ina tunanin za su fi 10 ma, in ma ba su kai ba.
Sosai kuwa.
To magana gaskiya dai, kin dawo makaranta ya ganki kuma ya nuna yana son ki, kuma magana ce mai ƙarfi a kan shi. Saboda San ma da yake miki da aure.
So kuma? Ai wannan ya isa ya haife ni.
Eh.
Kai! Ka dawo nan gurin ka zo ka tsaya. Bai me yasa baka jin magana na ne?
Wannan wanka ne.
Zo ka tsaya mun a nan gurin.
Alhaji, wannan kuri na taɓin hankali.
A rabu da shi. Ai dai shauki ne na eh wallahi.
Ke.
Na'am.
Kaka ki ta yanke saka. Kina ina ake cewa yarinya ta ga naira ta aure sa'an babanta. To don haka kin mance da wai ya haife ki ko kuma zai haife ki. Duk soyayya ba haka ba ne. To wanda annabi shi wanda ya aura bata girme shi ba. To mu yi koyi da Annabi Muhammad manzon Allah mana sallallahu alaihi wasallama. Zaki ce wai ya haife ki.
To ni da kake gani wannan da kaɗan na girme ta.
To kin ji fa.
Da kaɗan kuma?
Da kuɗi yake nufi. Ya girme ki da kaɗan da kuɗi.
Shekara mu ɗaya.
Eh, Haka yayi
Shekara mu ɗaya.
Ma da Allah.
12 ko?
Kina ji? Kin gan shi? Wallahi baya wata a Najeriya. Baya wata, shine caji, shine China, shine Dubai. Ko ina da kika je yana duk ƙasashe yana da shiya shiya shi da yake aiki da shi a can. Dan haka ki so shi, ki ci arziki, ki bar arziki. Kin ga gidan nan, na rantse miki da Allah canza ma babanki gidaje. Ki fa shi aka ci ko abu ya zo siya aka ce mai kaza ne bai ta yi. Da haka ya rage shawara, ya rage gare ki. Ni dai Alhaji na kawo ka kamar yadda na cika alƙawari, amma dan Allah Alhaji, ƙarin nan da ka ce za ka Eh, a'a, shi kada ka mun transfer, shi ka ban cash a hannuna.
Ba Ba matsala, kar ka damu.
To Khadija, da Allah in kin shiga ki gaishe min da babar ki din.
Za ta zo insha Allah.
Alhaji, sai mun haɗu.
Ba matsala, na gode fa.
Ina office ɗin.
Ai ka samu lada. Wato Malama Khadija.
Na'am.
Lokacin da kika zo kika wuce ma a can muna cinikin wani fili, shauƙin soyayya take kawai ya kama ni.
To Alhaji.
Sai na ga kawai kamar ni da ke irin sa'a da sa'a nan ne. Saboda haka ni yanzu ina miki alƙawari, duk abin da kike buƙata a rayuwar nan, duk abin da kike buƙata a rayuwar nan, wannan bayanin da yake miki kaɗan yake rage miki daga cikin irin abubuwan da zan iya miki.
Sai dai yana duka da kin mai.
Ka koma can gurin ka tsaya, ka koma ka tsaya nan. Kan ki damu da shi, yana ɗan taɓa hankali amma amana ne shi a hannuna, shi yasa. Saboda haka Ki kwantar da hankalinki, ki ci arziki a wurin da arziki yake, arziki ke neman ki. Baki da matsala da ni kwata-kwata, baki da matsala. Amma yanzu abin da za mu yi, ba sai na cika ki da bayani ba. Kai ɗan tala, buɗe motar nan ka ɗauko min kuɗin nan.
Ba banki za mu kai ba?
Ɗauko min su duka.
Ka ba ta kaiwa ne?
Ka ɗauko min na ce, naka ne ko nawa? Ai haka soyayya take, gaman jini, idan aka haɗu lokaci guda kawai sai ki ga. Yawwa, koma can ka tsaya.
To.
Ka koma can ka tsaya, ina wurin kawai. Nan 250,000 ne. Idan kika je ki danka mamanki a hannu, duk abin da kike buƙata a yi maki.
A'a Alhaji, na gode.
A'a, ke ungo. Ba a mai da hannun kyauta bayan yarinya.
Ba za a rage mana wani abu mana.
Na gode.
Yawwa, magana ya ƙare. Ka tsaya da jira nan, ina zuwa. Idan kika je ki ce Alhaji yana gaishe ta.
Za ta ji insha Allah.
Sai na dawo gobe. Ina nan zuwa da wuri insha Allah.
Shikenan, na gode.
To madalla. Yau.